Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau kuma insha Allahu za mu taɓa HTML kamar yadda muka yi alkawari. A last class mun yi ake creating folder ko ya ake yin amfani da Visual Studio, tun daga yadda za a yi downloading Google Chrome. So yanzu kuma last mun yi, amma dai zan dan maimaita saboda shi ma wannan ya zamto kamar independent abu. So me ake bukata in za ka fara yin HTML? Me ake bukata in za ka fara yin HTML? Shine na ce duk sanda za ka yi website, abu na farko da ake fara yi shine ka fara da HTML. Duk wani website da kake gani na duniya, na ce akwai HTML a cikinsa. So ya ake fara yin HTML? Hypertext Markup Language ake farawa. Abu na farko in za ka yi da VS Code shine ba kamar yadda kowane application na computer za ka ce new ba. What do you need? You need to have a folder. You need to create folder da za ka haɗa duka files ɗinka waje ɗaya. Standard folder dama da ake saka a tura don hosting company shine na ce public folder. Ko ka bi ta nan ka clicking file, ka je open folder, o a nan kai clicking wannan directly a welcome screen ka ce open folder. Duka abu ɗaya za ta ma, zai kai ka cikin computer ka. A ciki sai mu ce let us put it in my document. So I have a folder, amma in kana so, you click on this new, kai creating folder, ko kuma a already na riga na yi folder mai suna public, sai mi, amma da yanda za a yi sai mi creating. In kai clicking new, gashi ta buɗe ma, sai mu ce public. Misali, I already have public there, but I will use public one, or let me add c public. Nasa shikenan, gashi ta zo nan wajen, gashi public c. Kawai abinda za mu sai mu clicking select. So I will select this one wanda take da normal public. I will select this one and click select. So automatically za ta zo za ta canza ma screen din naka. Gashi nan a sama a nan gurin ta zo ta rubuta public, but welcome screen is still there because baka da file ko ɗaya. Za ga wannan kibiyar tana yanzu, in aka kalli gefensa za a ga yana appearing, yana disappearing. Once ne pointing public din, ga su sun zo ɗaya, biyu, uku, huɗu. Wannan yana nufin in zan ƙara file da zan fara aiki. Wannan kuma yana nufin in zan yi folder, a cikin wannan folder zan saka wani abu. So za mu ga yadda ake amfani da buƙatar folder a nan gaba, amma yau abin da muke buƙata kawai new file guda ɗaya. Muka yi clicking a kai ya buɗe mana, sai mu rubuta. Na ce standard word da ake amfani da ita wajen yin website shine ka yi amfani da kalmar index, sai ka ce dot htm. Za ka iya barinsa htm, amma standard yadda ake saving HTML shine dama ko ka ce htm ko ka ce html, duk ɗaya ne. Sai ka danna enter. So ga file ɗin ya buɗe. Yanzu nan gurin shine cikin, yanzu yana blinking, yana gaya mana yana jira mu rubuta HTML. To a taƙaice zan ɗan yi wani ɗan bayani menene website. Yanda ake cewa website shine kawai collection na web pages. So menene web pages? Shi kuma aka ce web page is a collection of HTML elements. So wannan abun da za mu rubuta HTML element, me ake nufi da HTML elements? So shi kuma HTML elements su ne element ne da suke da opening tag da closing tag. Me tag? Shine wannan kalmar. Me ake nufi da tag? In an ce tag a HTML, ana nufin ka opening angular bracket ka rubuta, ko a ce less than, sai ka rubuta tag, sai ka kulle. Wannan shi ake kira tag. Kawai ka rubuta abin da yake ciki. Duk za mu ga tags in za mu gan su duka a ciki, abin da ake HTML da su, amma wannan haka ake nufi da tag. Idan kuma aka ce element, so me ake nufi da element? Element is a collection of tags, or tag is a collection of tags and the content. Shine in an ce ma element a HTML, element shine tag guda biyu. Shine haka ka ce tag, wannan ana kiransa opening tag, sai ka rubuta sai content, abin da yake cikin Sai ka rubuta kuma sai ka sa forward slash tag, sai ka rufe. Wannan gaba ɗaya daga tag na farko shine opening tag, da kuma wannan shine closing tag. Me bambanci su? Forward slash. Sai kuma content. Duk content ɗin da yake nan, da tag ɗin nan na buɗewa da tag ɗin rufewa, in aka haɗa su gaba ɗaya, wannan shi yake yin making HTML element. Wannan shi ake kira da HTML element. Sai kuma abu na biyu, akwai void element. Void element ba wani abu yake nufi ba illa void element ba wani abu yake nufi ba illa tag guda ɗaya da yake kulla kansa. Shine ake ce mai void element, ko ka ce self closing tag. Shi kadai ne shi yake rufe kansa, baya shi da ɗan uwar rufewa. Dole sai ka yi amfani da forward slash nan, amma ba dole ba ne ba, saboda a HTML5 da muke amfani da shi yanzu sunan shi HTML file. A HTML file mutane da dama za su ga kawai ana yin tag ba tare da an sa forward slash nan ba, a sa tag guda ɗaya. So muka shiga ba za a gane bayanan nan da nake sosai ba, sai mun shiga HTML mun fara. So yanzu me ake nufi da tag? Tag na farko da aka fi so mutane su sani, da aka fi damuwa da shi, shine header. Header shine wato ka rubuta angular bracket, ka sa h1, ka rufe. Automatic ya sa mun, saboda ya san cewa in na ce h1, to h1 ai yana da plus. Wannan shi ake kira element. So menene a ciki? Sai in ce this is a header, this is a header 1. Misali, wannan shine header 1. So gabaki ɗaya a HTML, wannan header da muke gani ko ake cewa header, gaba ɗaya ƙwaya shida ne. So ba zan fitar da ɗaya ba, na fi son fitar da su duka a lokaci guda, shine za a fi gane abin da ake nufi da su wayannan, me ake nufi da header kuma yaya take aiki. Shine za mu sa 5, 4, 3, 2, sai mu dawo biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Na sa shi ma don a gane. Shida, biyar, huɗu, uku, biyu. So ga su duk mun yi kowanne iri ɗaya. Yadda ka sa tag ɗin farko, opening tag shine closing tag. Wannan shine opening tag, wannan shine closing tag. Idan ka haɗa su kuma haka complete, shi ake kira da element. So mun yi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yanzu za mu shiga kwamfutar mu mu ga me yake yi. Za mu buɗe browser mu ga me suke yi. So an tuna, a last lecture mun yi maganar extension guda biyu, wato Prettier. Mun saka wannan Prettier ɗin nan daga ƙasa, sannan kuma ga go live a ƙasa nan da nake pointing daga ƙasan nan wajen a hannun dama daga ƙasa. Ga Prettier, shine extension da muka ƙara, shine yake bambance kaloli. Sai nan gaba mun zo muna yin, za a gane bambancin kalar da nake nufi. Amma yanzu dai kawai yana bambanta ma ga kalar tag, ga kuma kalar header. So ko baka ƙara Prettier ba, wannan zai appear, amma mun zo gaba za a gane aikin Prettier. Sai kuma go live da muka sa, shine live server da muka installing. Ya take aiki? Shine sai mu clicking, yanzu mun saka a nan, sai mu clicking a go live. Amma na buɗe browsers da yawa, go live ban kashe su ba. Go live, kun ga ya nuna starting. Yanzu ga shi ya buɗe mana. So in aka kalla nan daga hannun hagu, kun ga mun ce this is header 1, this is header 2, this is header 3, 4, 5, 6. Me ake nufi da header HTML? Shine kamar a wasiƙa ko kuma a letterhead, za ga can head ɗin saman ka yi rubutu, shine header 1, ka yi rubutu a sama. Sai kuma misali in wani abin zai biyo shi, sai header 2 ne biyu ya biyo shi. Kamar in ka yi letterhead, ƙasa za ka sa maybe address ɗinka, kaga character size ɗinsa ba, font size ɗin ba zai zama ɗaya ba. So shine akwai gurin da kake buƙatar header 1, a gurin da kake buƙatar header 2, 3, 4, 5, 6. Amma ba wai ina nufin in kayi rubutu su ake sizing da su ba, a'a, wannan kawai header ne. Dan in mun ci gaba komai za a gane bambancin sa. An ga wayan nan. So za mu tafi wani Element na biyu, duk za mu zo kuma mu combine ɗinsu. Wato wannan shine element na farko, header kenan. Mun yi header 1 to 6, babu 7 ba 8, daga 1 to 6 kawai iya shine header da muke da shi. An gane wannan? So bara mu yi gaba. The next abu shine abu mai mahimmanci, shine wato P, ma'ana paragraph. This is a paragraph. So me yake yi wannan? Shine kamar yadda a rubutu za ka yi paragraph, in ka gama kai sakin layi ka tafi wani paragraph din. So shine aikin da yake yi mana a web design. So yanzu in na ce zan ta dogon rubutu, zan ta tsaya ina cin lokaci, ko ina wani abu, ni ma zan bata a kaina lokaci. To haka a dokar website akwai tsarin da yake da shi. So ya kamata a ce Prettier live server da muke amfani da shi automatically ya ringa canza mana wannan. Saboda na buɗe abu da yawa, shi yasa ba zai ba. I have to refresh. So kun ga na yi refreshing, bai yi ba. A me ya faru? Na goge, bai ba. So shine zan yi wani bayani a nan wajen mai mahimmanci, shine duk sanda ka ƙara abu, idan ka kalli hannun hagu daga sama, gashi nan ya rubuta ma 1, wato yana nufin ba kai saving current file da kake ciki ba. Idan kuma kana da file more than one, maybe ba kai saving guda biyu ba, za ga ya sa ma number 2. Amma nan ko gyara 10 za ka yi, 1 zai sama saboda file ɗinka ƙwaya ɗaya ne. Yanzu idan na taɓa Control S na sa, ko in shiga ta file in yi saving, amma dai ko in yi saving nan wajen, in yi saving workspace, gashi Control S na yi saving. Kun ga yanzu ta ɗauke 1 ɗin. Sai in koma. Yanzu idan na koma ina yin refreshing, zan gani. So kun ga paragraph, gashi paragraph 1, ga space ya bayar, ga paragraph 2. So amma wajen yana da tsayi. To domin kan mu ci lokaci komi, shine mutane idan suna kallon wani website za su ringa ganin kamar ba Turanci ake yi ba, kamar su ga wani shiririta shiririta ne a website. So yawanci dummy content ne, maybe wanda ya buɗe website din bai goge ba ko bai gyara ba. Menene wannan abun? Ga kalmar da aka fi iya gani. Sai mu browsing mu tafi, sai mu buɗe. Ga kalmar Lorem Ipsum. Yawancin website da dama an ka buɗe za ka ringa ganin wannan kalmar a jiki. Me take nufi? Kawai dummy content ne da ake amfani da shi. Kamar yanzu mu ma yanda za mu yi amfani da shi, zan nuna yadda ake amfani da shi. Dummy content ne da aka yi amfani da shi wajen yin dummy content ne da aka yi amfani da shi wajen rage wa mutum lokaci, wajen kar ka kwafi rubutun wasu, kar ka yi amfani da wani abu, kar ka rasa me za ka yi. Ka zo yanzu zan ta taba keyboard, zai lalata abin. Amma yanzu yadda text ɗin yake da tsari, maybe bara na kwafa ne amfani da shi. Wannan you are free to copy it and use it. Sai na koma, in na komo sai in goge wannan. Yanzu zan zuba shi. Kun ga yadda ya zo, gashi yadda yake well arranged, na kwafo shi na zuba a nan wajen. So bara in je in yi saving. Kun gani nan tana sa 1, na yi saving. Yanzu sai in koma. Idan na koma kan browser ta na buɗe, na yi refreshing, kun ga rubutun kuma ya cakuɗe, ya haɗe guri ɗaya. To shine amfanin abu guda biyun da muka koya. Yanzu bara mu yi amfani da su. Na farko mun koyi header. So nan wajen, tunda nan ne sama, in muka koma, let us go back to Lorem Ipsum and kun ga yadda nan yake, nan header, nan kuma ga rubutun. So idan muka koma ciki, sai mu rubuta, sai mu yi amfani da maybe h, let's say h3, sai mu rufe, sai mu ɗauko nan, sai mu je mu sa closing a nan, sai mu closing a nan, sai mu dawo nan, sai mu sa paragraph ɗinmu, mu ce wannan shine paragraph 1, mu sa p, sai mu ɗauko nan, sai mu dawo mu kulle. Nan ne end of paragraph 1. So mun kulle nan. Sorry, yana yin haka saboda na yi missing angular bracket a nan. So ya koma daidai. Sai the second paragraph, shi ma zan buɗe, zan sa h3, na rufe, cut it. Shi ma na buɗe, shi ma zan ɗauka, zan yi cutting ɗinsa, zan zo Shi ma na saka one ɗin mu tana nan. In na taɓa Control X, na yi saving, sai in koma in buɗe. Yanzu in na koma pejin da nake aiki, gashi in na yi refreshing, masha Allah, kun ga yayi mana amfanin paragraph, kun ga kuma amfanin header. So kun ga paragraph yanda yake fitarwa da kuma yanda header take. So za mu ƙara introducing, tunda yanzu mun yi amfani da two elements, yanzu kuma za mu yi amfani da void element, wato self closing tag. Bara mu ga shi kuma ya yake aiki. Za mu ɗauko na farko misali. Yanzu zan zo in saka shi, zan zo zan yi mana introducing break. Misali, daga nan gurin ina so in raba nan gurin. So gashi na raba. Zan koma na gani, sai na saving. Na yi saving. Idan na komo cikin document ina, na komo cikin browser ta, na yi refreshing, kun ga bai canza ba. Me yasa bai canza ba? Saboda duk inda ka taba paragraph ba zai taba tabuwa ba, komai kasan da ka saukar da shi, sai ka yi using void element da ake ce masa BR, wato break kenan. Shi yake in ka sa, sai ka sa BR, sai ka bada space, ka ce forward slash. Amma ko baka bada forward slash, baka sa forward slash ba, zai aiki. Saboda me? Muna amfani da muna HTML5 ne, so shi yana aiki da ka sa haka. Amma haka shine standard, haka shine na ka'ida, haka shine na karatu. So na sa break sau ɗaya, ina nufin ya ba ya saukar da wannan zuwa layi ɗaya. Sai na saving, sai na koma kan browser ta, ina yin refreshing. So kun ga daga nan, kun ga daga inda ya saukan man shi, daga nan on change. So bara ba za a kula ba sosai, sai na ƙara koma, bara an ƙara break ɗaya ya ƙara raban line dan a ku gani. So in na sa, zan ƙara break guda ɗaya, shi kuma zan sa BR ba tare da na sa forward slash ba. Da yanzu na ƙara, ina da guda biyu. Na yi saving, zan koma yanzu in na yi refreshing. So kun ga ya ƙara bayan ga inda ya raba. So the more ka ƙara break, the more zai ta yin ƙasa, the more ka ƙara break. So let me add two break. Yanzu bara na copying wannan, sai in yi pasting ɗinsa a gaba. Ba wai sai ka ta danna enter ya sauka ba, a'a, da more ka sa break, duk break ɗaya yana ba da layi ɗaya, duk break ɗaya zai ba da layi ɗaya. So yanzu in na yi refreshing, zai ba da zai. So ban yi saving ba, Control S. Yanzu na yi refreshing, gashi ya bada. Wannan shine aikin da break yake yi, shine ya saukan ma, ya raba abu, ya tura shi next line. Ko hotuna ne ka shirya, za ka iya musu haka, ko menene, inda ka yi amfani da break yana bada layi ƙwaya ɗaya. Shine aikin da break yake yi. Za mu ƙara introducing wani void element ɗin. So bara mu yi amfani da wani void element ɗin. Zan cire break ɗin nan saboda ba na buƙatar sa yanzu, wanda dai an fahimci me yake yi. So yanzu abin da zan yi introducing in between nan, zan yi introducing HR, horizontal rule. Horizontal rule, za a ga yanzu me yake. Na saka shi in between the two paragraph. So na saka shi a nan, gashi HR abin da na sa. So zan dawo nan, zan komo kan browser ta, zan yi refreshing, za ta mayar mun da text ina yanda yake. Gashi ta yi drawing layi ƙwaya ɗaya. Wato shine horizontal rule, in ina so in raba wani waje da wani waje. Bara an ƙara wasu don a fahimce shi sosai. So in na zo a sama, zan iya ƙara wani. Misali, kafin ya fara zan iya ƙara, zan sa a nan in sa HR. Zan kuma iya zuwa a ƙarshe na sa don ya ɗan sa ya ɗan fi kyau, HR. So na yi, na ƙara layi ɗaya a sama, layi ɗaya a sama, za a ga dan a ga ya yake aiki. Zan yi refreshing. Kun ga wannan shi ake kira horizontal. Kun ga yadda ya dan sa abin yayi kyau, ya sa shi a ciki, ya sa a tsakiya. Yanzu shi ma mun yi introducing, muna da mun yi element biyu, a void element guda biyu, mun yi void element guda biyu, mun yi element guda biyu, mun yi paragraph, mun yi header. Yanzu mun san break, mun san horizontal rule. So za mu ƙara ƙwaya ɗaiɗai, sai mu yi ending class. Yanzu abin da za mu ƙara, za mu introducing link. Wato in na ce za mu introducing link, ba wannan link na kalmar link ba. Muka rubuta kalmar link, so muna da abu link, za mu zo mu yi shi a nan gaba, za mu san me link yake. Link Kar ka ji a website an ce ma ka linking wani pejin da wani pejin, ka zaci da wannan kalma ake amfani. Link kawai yana linking file da file ne, wato yana linking HTML da CSS ko HTML da Java ko kuma HTML da wani website din da kake so ka ɗauko, kamar ka ɗauko font a Google ko a wani waje ka kwafo wani abu, ko kuma kana so kai connecting a Bootstrap. Shine wannan link din yake aiki, yana linking files ne, ko file daga wani website din ko kuma file daga cikin folder ko wata folder. Shine abin da ake amfani da link. So menene ake yin amfani da shi? Shine kalmar anchor da muke faɗa da Hausa, wato su a Turanci, kalmar Turanci ake cewa anchor. Anchor shine kamar wannan dan jirgi ko anchor. To anchor shine zaka sa anchor ka sarkafo shi, shine ake cewa anchor. Anchor tag shine ka ce a, sai ka ga a a farko da kuma a a ƙarshe. So gashi mun sa a a farko, mun sa a a ƙarshe. So misali, bara in canza wannan rubutun, in sa misali ya kai mu, zan ce "Click here to visit Google". Misali a ce za mu je pejin Google. So mun ce "Click here to visit Google". Na yi saving. So yanzu bara mu je mu gani, da mun yi clicking zai kai mu Google. Za mu yi refreshing. Gashi ya rubuta a, gashi kuma mun sa ba zai clicking ba. Menene yasa ba zai clicking ba? Abin da yasa ba zai clicking ba, mun zo mun sa anchor tag, ba mu gaya masa ina za shi ba. So shine wani abu da za mu introducing yanzu. Yanzu mun san tag, mun san element. The next thing shine mu san wata kalma kuma da za ake cewa attribute. So duk wani tag da dama, komai yana da attribute a cikinsa. Shine misali mu ce yanda ake yi, sai mu ce tag, sai mu ce space, sai attribute equal to, sai kuma ka sa value din. Wannan haka ake yin, haka ake sa attribute. So yanzu in case of anchor tag, in muka koma sai mu shiga cikin a din. A kullum a opening tag ake saka attribute. Menene attribute din da yake linking din wannan? Shine kalmar da ake amfani da href, shine ake cewa href. Sai mu ce equal to, equal to, kun ga ya bude quote, sai ka sa equal to adireshin Google, equal to adireshin inda kake so in kai clicking ya ce. Shine za mu tun da yanzu sai ka rubuta address ɗin Google. Me address ɗin Google? https:/google.com. In ka sa haka, shikenan, gashi ya sa ma link ɗin Google. Sai kai saving. Sai mu koma mu je mu ga yanzu me ya faru. Idan muka koma, gashi inda ya sa mana "Click here to visit Google". Yanzu ba zai ba. In muka yi refreshing, gashi ya canza, gashi ya underline ɗinsa, ya nuna mana cewa ya zama link. So bara mu clicking mu gani. So because I am online, that is why ya kai ni Google. Kar ka je ka gwada ka ga bai kai ka Google ba, ka ce ni I am online, I am connected to internet. Yanzu kana so, haka ake linking page zuwa page, haka ake linking zuwa kuma wani website ɗin. Ina fata an fahimci wannan. Yanzu mun yi element ƙwaya uku. Last but not the least, zan saka yanzu, zan ƙara link guda ɗaya zuwa kuma next class ma a gami zamu. Yanzu link ɗin da za mu ƙara, abinda za mu ƙara introducing, za mu introducing void element. Ya zamto mun yi void element uku, mun yi element ƙwaya uku. So wani void element ya kamata mu introducing? Shine mu introducing wani important element da inda za ka yi amfani a website is very very important, shine image, img. Wato wannan da shi ake saka hoto a cikin website, wannan kalmar img. To amma shi ma hoto ba zai hau ba sai shi ma ka ba da attribute. Wani attribute ne na saka hoto? Src, yana nufin source ɗin hoton, a ina za ka samu hoton. Kaga shi ma ya buɗe ma quote. A hanya biyu ake saka hoto: in ma ka yi linking ɗin hoto daga wani pejin, ko kuma ka ɗauko hoto daga cikin folder da kake ko wata folder, ko kuma ka sa link ɗinsa zuwa daga wani website ɗin. So duka za mu gwada hanyoyin ƙwaya biyu. Yanzu za mu fara Sannan ku sani cewa duk wanda yake yin website na ka'ida, ba a so ka ɗau hoton wani ka je ka yi amfani da shi akan website ɗinka. So masu harkar intanet, shi ma bayan Lorem Ipsum da muka yi da su, sai muna da kuma Lorem Picsum. Wato Lorem Picsum shi ma wani site ne da free hotuna suke, dan kana yin website ɗinka za ka iya zuwa ka samo hotuna da ba mai tuhumar ka. Ga su nan, ga hoton kare nan, ga hotuna nan. Za ka ɗau hotuna masu kyau ka yi amfani da su wajen yin website ɗinka ba tare da wani ya zo yana tambayar ka me yasa ka yi amfani da shi ba. Idan misali yanzu a ce muna so mu ɗan kwafi wannan, so link ɗin nan za mu kwafa, za mu kwafi link ɗin nan ne, sai mu je mu yi amfani da shi. Idan muka kwafi link ɗin nan, to shi a gani abu biyu za mu kwafi link ɗin nan, za kuma mu saving hoton nan, sai ko mu right click kawai mu saving hoton nan, sai mu je mu yi ƙoƙari mu locating ga public folder mu, sai mu saka hoton mu a ciki, mu sa masa dog misali, mu ce mu sa mai sunan shi, amma misali dog. Ka ga na rubuta da small letter haka. A harkar website ana so komai da small letters ake yi, that is lower case. Yanzu na yi saving karen nan, yana nan, zan yi amfani da shi. Sannan kuma at the same time yanzu na copy link na nan gurin, na copy link ɗin nan. A ƙarshen link ɗin nan ga 200, ga 300, yana nufin 200 by 300 zai sa size ɗin hoton nan. Shine address ɗin hoton nan, kuma zai gaya ma size ɗin da zai saka hoton, zai sa shi 200 by 300. So bara mu je mu gani. In muka dawo zan fara, kun ga ga dog, ga shi ya riga ya zo karantin da na yi saving a cikin folder. Duk biyun zan saka. Yanzu abu na farko zan yi pasting. Kun ga na yi pasting wannan link din da na kwafo because I am online, shi yasa in na yi zai mun aiki. Abu na biyu kuma zan ƙara mana, zan raba, zan sa img. Yanzu zan yi amfani da shi ma wani abu da muka koya a nan, shine ina so in raba su su ban layi, sai su zauna a layi ɗaya. Zan yi shine zan yi amfani da br. Kun ga anan zan yi amfani da break don su zamto a layi daban-daban, amma in na bar su za su haɗe a waje da. Zan sa sai shi ma in sa src source, sai in sa equal to, sai na rubuta sunan karancan, sai in ce dog, amma ba iya dog ba. Kun ga ya kamun gaba ɗaya .jpg, gaba ɗaya za a sa da extension. In ka rubuta dog ba zai ba, sai ka rubuta dot extension na file ɗin. So zan danna enter, kun ga ya shiga complete da extension ɗin. Abinda zan yi next sai ne saving. So abu mai mahimmanci shine a doka, tunda website muke yi na karatu, amma bara mu fara ganin karan sai mu dawo. Yanzu in muka koma muka je pejin mu da muke aiki, za mu yi refreshing mu ga karen da muka kawo. So ga karanmu, ga abu guda biyu da muka ɗauko, ga kare, ga wannan. Nasa break ya raba mana su waje ɗaya, amma bara in gwada cire break ɗin mu ga me zai faru. Yanzu idan na cire break ɗina, na cire break, na yi saving, na koma, yanzu na dawo zan yi refresh, an ga kare ya dawo layi ɗaya. Duk abin da za ka sa a kwamfuta kusan yana tafiya ne a straight line. Shine amfanin da ake yi da break. Duk abin da kake so ya sauka ƙasa, ya tafi go to next line, shine za ka yi amfani da kalmar break. Shi yasa na sa break. In na ce Control Z undo, sai na saving kawai. In na saving, in na koma kai na yi refreshing, za ga kare ya koma ƙasa. Kun gani? So shine amfanin break. Kowane abu kun ga mun yi applying ɗinsa yanzu a nan. Kun ga hoton can yanzu yana matsayin nan. Kun ga tunda a ƙarshe muka sa 300, nan ne yake 300, nan kuma yana nawa? 200. To yanzu zan sa shi ya koma, ya za a gani. In muka koma, zan goge 2 ɗin nan, mai da shi 300, ya koma 300 by 300. Sai ne saving, sai na koma kan hoton, sai ne refreshing. So kun ga ya koma 300 by 300, 300 by 300. Na ƙara size ɗinsa. Mu gani, maybe na karan nan ya kai wajen about 300, 400, let me call it 500. Na ga yayi zai yi tsayinsa. Bara an ƙara nan mai da shi 500 by 500 ɗin ga zai bani irin size ɗin karan can, 500 by 500. Na yi saving. Amma duk in mun zo CSS za a ga yadda ake wannan, saboda kwafo shi ne daga wani waje, shi yasa nake gyara shi a nan. In muka zo class ɗin CSS za a ga yadda ake yin gyara size ɗin abu. So zan koma yanzu zan yi refreshing. Kun ga na yi refreshing, kun ga ya rasa mun 500 By 500 shine wancan, saboda link ne daga Lorem Picsum na ɗauko shi. Wannan wajen, wannan abin ne da na kwafa a nan. So kun ga ba a kwamfuta ta yake ba, ta website nake. Wannan kuma karan saving ɗinsa ne a kwamfuta ta, shine a gane bambancin. So wannan shine za ka iya zuwa free picture ne, ba mai tambayar ka, ba mai ce ma dan me yasa kai amfani da shi shine. So in Allah ya da mun zo next class, za mu yi arranging, za mu yi introducing wasu abin a gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.